Su ne matasa sama da mutum 2,000 da gwamnatin jihar Zamfara ta tattara tare da basu kayan aiki domin yin yaƙi da 'yan ta'adda a faɗin jihar ta Zamfara. Kamar yadda kuke gani, askarawan Zamfara kenan, wanda gwamnan jihar Zamfara a wannan rana ta Laraba 31 ga watan 1 na shekarar 2024 gwamnatin ta ƙaddamar da su a matsayin sabbin jami'an sa kai a jihar ta Zamfara. Inda gwamnatin ƙarƙashin gwamna Dauda Lawal Dare ta samar musu da motoci da kuma kayayyakin aiki, haɗi da babura da za su gudanar da aiki kamar yadda kuke gani. Baya ga horo da suka samu daga jami'an tsaro mabambanta, wanda aka ba su kyakkyawan horo na yadda za su bi wajen ganin daƙile matsalolin tsaro a faɗin jihar ta Zamfara. Inda kuma a wannan rana aka gudanar da bikin ƙaddamar da su kamar yadda idonku yake gane muku. Bayan samar musu da kalolin yunifom da aka yi kamar yadda kuke gani. Gwamnatin dai ta bayyana cewar ta ɗebo aƙalla zaratan samari ɗaiɗaya har mutum 2,646, waɗanda su ne aka ba su wannan horo tare da ƙaddamar da su a wannan rana. Kamar yadda idonku yake gane muku. Inda bikin ƙaddamarwar ya samu halartar mabambantan gwamnonin jihohin arewacin Najeriya, ciki har da gwamnan jihar Kano kamar yadda kuke gani. Gwamnatin ta Zamfara ta ƙara da ba da tabbacin cewar za ta ba da dukkanin gudunmawa ga waɗannan jami'ai na sa kai don ganin sun yaƙi waɗancan 'yan ta'adda da jihar take fama da su. Kazalika gwamnatin ta ƙara da cewar baya ga wannan akwai sauran dabaru da za a ci gaba da bujiro da su duk don ganin an kawo ƙarshen matsalar tsaro a jihar ta Zamfara. Jihar Zamfara dai na ɗaya daga cikin jerin jihohin arewacin Najeriya da matsalar tsaro ta addabi jihar, musamman ayyukan masu garkuwa da mutane tare da neman kuɗin fansa, da kuma zuwa su kashe mutane da tashin garuruwa mabambanta a faɗin sassan jihar ta Zamfara. Sunana Fahad Kabir Mitata.